An sake samun waɗansu gawawwaki, kuma waɗansu gawawwakin an ɗauke su, 'yan uwansu sun binne su. Muna da mutum 79 a asibitoci kamar yadda na zaga a jiya. So saboda haka yanzu dai mutanen da muke da su a asibiti mutum 76. In ka duba kusan figar ta kai kusan 170. Wannan su ne wanda suka mutu a bisa alƙalaman da muke da su.
Mutum 170.
Eh.
To kamar su sauran wani hali suke ciki? Kun zagaya da tawagar shugaban ƙasa?
Mun zagaya da tawagar shugaban ƙasa kuma sun yi addu'a, kuma alhamdulillahi inda muke da mutane da yawa shine a asibitin Unguru. A lokacin da na je gaskiya a likitocin nan Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi aiki, suna aiki ƙwarai da gaske, kwana suka yi akan mutanen nan. Amma inda muka je a nan asibitin, babbar asibitin da take Dutse, inda muka je da wakilan shugaban ƙasa, a gaskiya mutanen suna ɗan cikin nutsuwa, kowa yana cikin hankalinsa. Guda biyu ne suke cikin wani irin hali, su ma kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya ba su lafiya, domin lafiyar a gurin Allah ake neman ta, kuma muna roƙonsa Allah ya ba su lafiya.
Kwamitin da shugaban ƙasa ya turo don ya jajanta muku, ana magana cewa za a gudanar da bincike, kamar ku a Jigawa za ku yi makamancin irin wannan?
Eh, ai already mu za mu faɗi wanda za su gudanar da binciken. Dama already mun yanke hukuncin za mu gudanar da bincike a matsayin mu na jiha, kuma mai girma shugaban ƙasa shi ma ya umarci kwamandan kula da haɗarurruka na ƙasa ya gudanar da bincike lalle lalle na musabbabin waɗannan abubuwa da suka faru. A gaskiya mu a matsayin mu na mutanen Jigawa mun yi wa mai girma shugaban ƙasa godiya ƙwarai da gaske, saboda ya nuna wato alhininsa ga abin da ya samu mutanen jihar Jigawa, kuma ya jajanta mana ƙwarai da gaske, kuma ya kamar yadda shi wakilin ya faɗa, ya sha alwashin cewar dukan taimakon da ake buƙata domin a tallafa waɗannan al'umma, za gwamnatin tarayya za ta shigo ta ba da wannan taimako. Haka muna kuma godiya ga shi shugaban gwamnonin Najeriya, Malam Abdulrahman Abdulrazak, gwamnan jihar Kwara, ya zo shi ma a madadin gwamnonin Najeriya ya mana ta'aziyya kuma ya nuna alhininsa. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan nuna mana zumunci da aka yi.